Khalil, babi na 22.
Bismillahirrahmanirrahim. Wata irin munguwar zufa ce ta yanko wa Yaya Hamza, gaba ɗaya jikinsa babu inda baya rawa. Yana riƙe da Hidaya, tsabar tashin hankali mara misali wanda ke ɗawainiya da shi. Idanuwansa a kanta, yana duban fuskarta da idanuwanta a rufe, babu numfashi a tare da ita. Dagowa ya yi cikin matuƙar tashin hankali ya dubi Khalil da ke tsaye hannayensa dafa da kansa. Domin maganar da Hidayan ta yi kafin ta some ta kai ƙurewa wajen ɗaga hankalinsa. Mai Hidaya take nufi da cewar dadinsa ne ya kashe mahaifinta? Shin wane ne mahaifin nata? Ya aka yi daɗi ya san mahaifinta har ya kashe shi? Ya aka yi Hidayan ta san haka? Tambayoyi da yawa ne suka cika kwakwalwarsa, wanda kuma ba shi da mai bashi amsa cikakkiya sai Hidayan da furucin ya fito daga bakinta. Bai san lokacin da ya zabura ya yi kan Hidaya da ke kwance jikin Hamza a soma ba, yana isa dab da su kawai sai kafafuwansa suka kasa ɗaukar sai ya zube a gabansu. Hannunsa na karkarwa daga yana niyyar aza shi jikin Hidaya. A fusace Yaya Hamza ya ɗago kansa cikin matuƙar fushi. Idanuwansa kamar gauta saboda jan da suka yi, zuciyarsa kamar ta faso ƙirjinsa ta fito. Ya rasa yadda zai kwatanta wannan ɗimbin tashin hankalin da ya zo ya tarar. Shi da ya taho cikin farin ciki da annashuwa, amma ya zo ya tarar da tashin hankalin da bai taɓa gani a duniyarsa ba. Dab da hannun Khalil zai isa a jikin Hidayan, Yaya Hamza ya daka masa tsawa mai bala'in ƙarfi cikin harguwa. Cak Khalil ya tsaya yana bin Hamza da kallo baki a sake kamar wani shashasha. Idanuwansa a burkice, Hamza ya sake riƙe Hidaya gam a jikinsa yana wa Khalil wani kallo mai cike da fassarori iri-iri. Kafin ya buɗe baki cikin matuƙar fushi da ɓacin rai ya ce, "Idan har ka sake hannuwanka suka sauka a jikinta, wallahi ni ne ajalin hannuwa. Domin sai na kakkarya su na yi makamashin wuta da su. Daman haka kake, daman kai azzalumi ne. Daman ba son Hidaya kake yi ba, kai ne yau ka wulaƙanta Hidaya mafi munin wulakanci. Ka manta cewar ka faɗa min za ka riƙe min ita amana, ko ƙuda ba za ka bari ya hau kanta ba? Ka manta ka ce min za ka zama garkuwarta? Ka manta ka ce min ba za ka bari ta yi kuka ba? Ka manta ka ce min ita ɗin mai rauni da larura ce, Khalil? Yau a gaban idona ka yi wa Hidaya wannan tozarcin da ko a mafarki ban taɓa tunaninsa ba. Khalil, ko kai kaɗai za ka rage min a duniya, daga yau na barka, kuma wallahi duk da kasancewar ka lauya sai na bi kaidin abin da ka yi wa wannan baiwar Allah, ko komai nawa zai ƙare." Wani irin zazzafan hawaye ya zubo wa Hamza, bai taɓa ganin tashin hankali irin na lokacin ba. Ya kau da kai daga kallon Khalil da ke sandare a gabansa, ya rintsa idanuwa da ƙarfi kafin ya fashe da wani irin kuka yana runguma Hidaya a jikinsa. Cikin wata irin murya yake magana, harshensa na sarƙewa. "Umma na, kin yi gaskiya, daman kin faɗa min babu wanda ya san mutuncin Hidaya kamar ni. Babu wanda zai riƙe ta amana sama da ni. Hidaya, ki yafe min na cutar da ke da na haɗa ki da wanda bai san darajar ki ba. Wanda ya yi min ƙarya ya ce min zai zama garkuwarki, ashe ya yi hakan ne domin ya cimma wani ƙudurinsa a kanki. Kwana ɗaya da auren ki ya yi miki saki irin na bida'a har saki uku." Hawaye ya ci gaba da kwarara a idanuwan Yaya Hamza, yana kuka sosai yayin da ya saka gefen rigarsa faratas da ke jikinsa yana goge man jinin da ya ɓata min fuskata zuwa jikina. Kamar wani gunki haka Uncle Khalil ya yi kasake ya zuba wa Yaya Hamza idanuwa, shi san ma baya wani fahimtar abubuwan da Hamzan yake faɗa. Abu ɗaya ne yake ta yawo cikin kwanyar kansa yana sake hargitsa shi, wato yadda Hamza yake faɗin wai ya saki Hidaya. Wai da bakinsa ya furta cewar ya sake ta, shi sai yake jin ma abin tamkar almara. Domin shi dai bai ma san lokacin da ya furta saken ba. Khalil bai sake shiga tashin hankali ba sai da ya ga Hamza ya juya cikin kuka. Yana kallon matar da ke bayansa a tsaye, hannuwanta aka, ita ma ɗin fuskar ta jage-jage da hawaye. A hankali cikin raunin murya ya ce mata, "Anti, za ki iya ɗaukar Hidaya mu tafi ko na ɗauke ta?" Cikin hawaye ta ce, "Ɗauke ta Hamza, hannayena ba za su iya riƙonta ba." Hamza ya sake rungumo ta jikinsa ya miƙe tsaye da ita a hannayensa tamkar wata jaririya.
Ya ci gaba da kallon fuskar ta da ta kumbura, yatsun Khalil kwance kan kumatunta. Ga gefen kanta ma ya kumbura saboda yadda ya gara ta da garu. Nan da nan wani bakin ciki da tsanar Khalil ta kuma ɗarsuwa a zuciyar Hamza, sosai yake jin ciwo a ƙirjinsa da tsananin zafi. A saɓule Khalil ma ya miƙe yana riƙo hannun Hamza da ke ɗauke da Hidaya. Cikin wani yanayi na tamkar mai taɓin hankali da rashin nutsuwa ya magana yana nishi. Aboki, ina za ka kai min matata? Wani irin matsiyacin kallo Hamza ya danƙara wa Khalil, idanuwansa tamkar su faɗo ƙasa. Cikin matuƙar fusata da gigita ya magana. Sakar min hannu. Da yake Khalil bai taɓa ganin Hamza cikin irin wannan fuskar ba, sai ya tsorata. A hankali ya saki hannun Hamzan yana ta haɗiyar zuciya, idanuwansa jajir, hawaye ya cika su. Ya ƙura wa Hamzan idanu, kansa kamar zai fashe. Mu tafi, anti. Ta juya ta nufi ƙofa tana share hawayen fuskarta. Yayin da Hamza ya rufa mata baya yana tafiya a hankali, hannuwansa ɗauke da Hidaya. Sai da ya je bakin ƙofa sannan ya tsaya ya waiwayo a hankali ya dubi Khalil da ke tsaye yana kuka da nadamar rayuwa. A hankali ya ci gaba da kallonsa yana ayyana abubuwa kala-kala a zuciyarsa. Kafin ya girgiza kai su ƙurawa juna idanuwa, Hamza ya yi magana cikin wata irin murya. Zan ci gaba da amsa sunan garkuwar Hidaya a koyaushe, zan tabbatar da cewar na yi shari'a da dukkan wanda ya zalunce ta. Ba zan bari a zalunce ta ba domin amana ta ce, ni ba na zalunci kuma ba na shiri da duk wani azzalumi. Sannan ya juya ya dubi Dadi da ke tsaye kai a sunkuye yana hawaye, wani baƙin daɗin yake gani a idanuwansa. Cikin wata irin murya ya fara magana bayan ya kautar da idanuwansa daga kallon daɗin zuwa kan fuskar Hidaya da take cikin rai ko kwa mutuwa. Har yanzu ina kallon ka a matsayin uba, Dadi, amma muddin na tabbatar da abin da Hidaya ta faɗa a kanka, to zan yi yaƙi da kai duk da kana takama da ƙarfin dukiya. To ni kuma zan yi takama da Allah mahaliccina da cikar izzarsa da buwayarsa domin na yaƙe ka. Domin ko Allah baya son zalunci kuma ya haramta shi a tsakaninsa mu bayansa kada wani ya zalunci wani, don haka ka jira na, Dadi. Iyanan maganar Hamza ta tsaya, ya juya ya fice da Hidaya ɗauke a hannunsa. Yana hawaye ya bar Khalil a tsaye yana kuka kamar ya zauce. Yana jin da na sanin zuwan wannan rana a duniyarsa da babu ranar da ta kai ta baki a idanuwansa. Domin hankalinsa ya gushe, bai ma san abin da ya aikata ba. Dadi kam kafafuwansa ne suka kasa ɗaukarsa. Sosai jikinsa ke rawa yana neman zubewa a ƙasa. Kafin ya kai ƙasan sai ganin Khalil yana ƙoƙarin faɗuwa. Hannayensa dafa da ƙirjinsa daidai zuciyarsa. Idanuwansa na limshewa yana wani irin nishi mai ƙarfin gaske. Kamar ransa zai fita, da wani irin hanzari daɗin ya riƙo shi jikinsa yana rungume shi yana ambatar sunansa a rikice. Khalil ya dinga cije labbansa yana nishi saboda azabar da yake ji a ƙirjinsa. Idanuwansa suna son rufewa amma ƙoƙari yake ya buɗe su, bakinsa na mungun rawa yana son yin magana amma ya rasa abin da zai ce wa daɗin. Bai san ta ina zai fara ba, bai san wani kalami zai furta ba. Sai dai zuciyarsa cike take da ɗokin sanin shin da gaske abin da Hidaya ta faɗa gaskiya ne? Shin da gaske daɗinsa ne ya kashe mata mahaifi? Duk wani ƙarfinsa ya tattaro ya riƙe kafaɗin Dadi, kallon fuskar Dadi yake wadda ta tattare tsabar tashin hankali da shiga ruɗu. Ga hawaye sosai yana zuba, shi tun da yake ma a rayuwarsa bai taɓa ganin daɗin cikin irin wannan yanayin ba. Ganin Khalil ya kasa magana duk da yunƙurin da yake ta faman yi wajen maganar, shine dalilin da ya tallabo fuskar Khalil ɗin ya zuba masa idanu. Kallon idanuwan Khalil ɗin yake da suka burce suna fidda wani irin hawaye mai zafi suna gangarowa. Cikin wata irin murya mai rauni Dadi ya yi masa magana kafin ya sa hannunsa ɗaya ya shiga share hawayen da suke zuba. Ɗana Khalil, buɗe bakinka ka furta min duk abin da yake cirka. Ni kuma na yi maka alƙawarin faɗa maka gaskiya a duk yadda ta zo. Khalil ya yi wani murmushi, hawaye na sake zubowa a kan fuskarsa, ya riƙe kai. Can ya fara magana yana ɗan tari, maganar ba ta fitowa sosai. Dadi, kai mahaifina ne wanda na baiwa matsayi guda biyu, wato matsayin uba. Dadi, kullum Hamza na faɗa iyaye da matsayinsa a wajen mutum.
Kullum na nanata min ba da kamar ka duk duniya, musamman ma da ya kasance kai kaɗai nake da shi. A yau na yanke wannan hukuncin mai zafi ne akan Hidaya dalilin ta taɓa kimarka, ta taɓa min mutuncinka, ni kuma ba zan iya jurewa ba. Sai kullum Hamza yana faɗa min in yi fito na fito da duk wanda zai taɓa min iyaye. Sai dai a yau na manta da abu ɗaya wanda shi ma Hamza yakan tunasar da ni a kansa. Yakan ce min, "Khalil, a duk lokacin da ka ji ranka ya ɓaci ko kana cikin fushi, to kar ka yanke wani hukunci, ka ambaci hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ka yi istighfari, ka ce astaghfirullah wa atubu ilaihi, to Allah ya maka ruhinka. A lokacin za ka yanke hukunci a bisa abin da ya faru ka, amma muddin baka yi haka ba, to duk hukuncin da ka yanke daga baya sai ka yi da na sani a kansa." Daddy, ina tuna ranar da abokina Hamza ya faɗa min wannan maganar, yau gashi na rasa shi, hakanan na rasa rabin rayuwata. Ya yi shiru yana mai da numfashi, hawa yana zuba, shi dai Daddy kallonsa yake yi, shi ma yana hawayen sosai. Khalil ya sake danƙe hannun Daddy ya ci gaba da magana cikin wahala. A wata rana da ta shuɗe, abokina Hamza ya tunasar da ni azabar da Allah yake yi maƙaryata. Har ma yi min nuni da ayar nan da Allah ya yi magana akan hakan. Daddy, ina so ka faɗa min gaskiya, me ka sani game da Hidaya? Shin da gaske kai ne ka kashe mahaifinta? Shin wane ne mahaifin nata? Dan Allah Daddy na, ka faɗa min kafin ruhina ya ban gargar jikina. Wani irin fashewa da kuka Daddy yayi, hawayensa na sauka akan fuskar Khalil da ke tallaba da shi.
Ya Hamza yana ɗauke da ni a hannaye har zuwa gida, yana gaba an tana biye da shi a bayansa tana sharar hawaye. Shi kam tuni ma hawayensa ya kaɓe, sai idanuwansa da suka yi jajir, sai wani masifaffen ɗaci da yake ji a bakinsa. Anta ce ta iya sallama a yayin da suka kutsa kai cikin gidan. Yanayin muryarta mai cike da rauni ya sa Umma da wata mata da ke biye da ita suka ɗaga labulen ɗakin da hanzari suna fitowa daga falon zuwa tsakar gidan. Cikin matuƙar tashin hankali Umma ta fara zara idanuwa tana nuna Yaya Hamza da hannuwanta, bakinta na rawa take ambatar. Me ya faru da ita na ganku haka? Me ya faru ne Hamza, ina mijin nata? Yaya Hamza bai ce da Umma komai ba illa wucewa da ya shige cikin ɗakinsa. Ina ɗauke a hannunsa, Umma ta bi shi da idanu kafin ta waiwaya ta dubi wadda suka shigo tare da Hamza. Hawayen da ta gani a idanuwanta shine ya ƙara ɗigon zamata cikin ruɗu, ta riƙo hannunta tana tambayar ta. Mai ya samu Hidaya na gabata motsi? Kun sanar da ita cewar mahaifiyarta ta zo yanzu ne? Ko kun sanar da ita cewar ke kanwar mahaifiyarta ce? Ba cewa na yi da ku kawai ku je ku taho da Hidayan da mijinta ba, don komai ya zo da sauƙi? Fashewa Anta ta yi da kuka, ta kasa cewa komai sai kallon yayarta take yi da ta tsira mata idanu cikin wani yanayi, wato momin Hidaya. Ganin ta ƙi yin magana sai kuka take, hakan ya sa Umma da Momi suka dubi juna cikin dukan zuciya. Kawai sai Umma ta taka da hanzari ta bi Hamza ɗakinsa yayin da Momi da Anti suka rufa mata baya. Hamza suka tarar zaune ya dafa kansa saboda tsananin tsara masa da yake tamkar ya cire. Ga Hidaya ya shimfiɗe ta akan gado ɗin ta yi samɓal, ko motsi ba ta yi. Cikin matuƙar fusata suna shiga Umma ta fisgo Hamza kamar ta kwaɗa masa mari, ta fara magana cikin fushi. Kai, wai ba magana nake maka bane, me ya same ta, ko ba ta da lafiya ne, ina mijin nata yake? Za ka yi magana ko sai na ɓata maka rai? Hawaye ne ya ratso fatar idanuwansa, da ƙyar ya iya duban Umma ya magana a hankali. I, ba ta da lafiya Umma, na kawo ta nan ne domin in yi tunanin asibitin da ya kamata na kai ta. Domin ba zan kai ta asibitin da take ganin likitan ta ba. Umma ta sake magana cikin kulewa. Babu abin da yake bata min da kai Hamza irin wani zubin a yi maka tambaya ka bayar da amsa a bauɗe. To koma dai menene ya faru, ai bai kamata tana cikin wannan halin ka kawo ta gida ka shimfiɗe ta ba. Wai menene yake faruwa? Menene dalilin ka na ƙin kai ta asibitin da take zuwa? Wai shin ma ina Ibrahim ɗin yake? Tambayoyin da Umma ta jero masa kenan. Cikin matsananciyar damuwa ya dube ta ya ce, Ba zan kai ta asibitin ba ne saboda wasu dalilai masu ƙarfi. Kin sani Umma, Khalil shine yake ɗaukar ɗawainiyar komai na Hidaya wajen kula da lafiyarta, to yanzu babu wata alaƙa tsakaninsa da Hidaya, da hakan zai ci gaba da faruwa. Ban gane ba, wani irin babu wata alaƙa tsakaninsu? Ko ka manta cewa yanzu ba ta da wani makusanci da ya kai shi?
Ka manta cewar Ibrahim mijinta ne? Wani baƙin ciki ya sauka a zuciyar Hamza, bai ma san ta yadda zai buɗe baki ya faɗa a Umma cewar Khalil ya saki Hidaya har saki uku ba. Matsawa yayi daga gaban Umma ya ƙarasa gaban Momi da ke tsaye idanuwanta a kan ɗiyar tata. Tana yi mata kallon yaushe gamo, kawai sai ya durƙusa gabanta cikin hawaye ya fara magana idanuwansa a kan Momi. Ki yi haƙuri Momi, a lokacin da kika bani ɗiyarki kin bani ita ne cikin ƙoshin lafiya da kuzarinta. Har ma kika yi ta jaddada min cewar na riƙe miki ita amana, kar na bari a cutar da ita, na zama garkuwarta. Sai ga shi da na tashi dawo miki da ita kin ganta akasin yadda kika bani ita. Ban riƙe miki amana ba Momi, ban cancanta a kira ni da garkuwar Hidaya ba. Salatin da Umma ta saka da ƙarfi shine ya dakatar da Hamza daga maganarsa. Hannayenta a kanta, idanuwa zuru-zuru take duban anti da take sanar da ita cewar Khalil ya saki Hidaya saki uku. Wata hajijiya ce ke kwasar ta tana shirin kai ta ƙasa, tuna hawaye ya ciko idanuwanta ya fara kwarara kan fuskarta. Kawai gani suka yi Momi ta fara tafiya a hankali ta nufi gefen gadon da Hidaya ke kwance. A zaton su gun Hidayar ta nufa, a maimakon hakan sai suka ga ta ci birki gaban wani hoto da ke kan bedside drawer. Ɗaukar hoton ta yi ta ƙura masa idanuwa tana kallon cikin dukan zuciya. A hankali ta waiwayo ta duba Hamza a rikice ta yi magana karan farko. Hamza garkuwa, bayan kai da na gani a hoton nan ga Hidaya a tsakiya, wane ne wannan da ke gefen hoton kuma? Hamza ya kasa magana kai a sunkuye, sai Umma ce cikin hawaye ta ce shi ne Khalil abokin Hamza da aka ɗaura masa aure a jiya shi da Hidaya. Cikin tsabar tsoro Momi ta ce, ya yi min kama da wata bakar fuska ne a idanuwana, don Allah Umman garkuwa sanar da ni wane ne Khalil kuma wane ne mahaifinsa. Cikin hawaye Umma ta sake magana, ya kamata mu yi hanzarin kai Hidaya asibiti saboda ko motsi ba ta yi. Idan muka nutsu komai da yake buƙatar ji sai na sanar da ke. Girgiza kai Momi ta yi cikin wata irin murya ta ce, ko sunan mahaifin Khalil kaɗai ina so ki faɗa min a yanzu, ba zan iya jurewa zuwa lokacin da yake so ba. Sunansa Alhaji Madassar, Umma ta faɗa idanuwanta akan Momi. Wata irin razana Momi ta yi ta saki wata ƙaƙƙarfar ƙara kafin idanuwanta su kakkafe ta yi baya tana shirin faɗuwa. Da sauri Umma da ta saka taro ta ta faɗa a jikinsu babu numfashi a tare da ita. Kukan da Daɗi ya fashe da shi shine ya sake jefa Khalil cikin shakku da matsananciyar fargaba. Ya tsira wa dadinsa idanu yana jin kamar ya mace ya huta da kwanci da fargabar da ke addabar ruhinsa. Sosai hawayen da ɗaki yake yi ya sake jefa shi cikin tunanuka barkatai. Cikin raunin murya Khalil yake ta roƙon dadinsa akan ya faɗa masa gaskiya yana ambatar don Allah Daɗi ka faɗa min. A hankali Khalil ya soma yunƙurawa yana niyyar tashi daga jikin mahaifin nasa, ya zama hannuwan Daɗi daga jikinsa. Da ƙyar ya iya miƙewa tsaye yana cije bakinsa, wata muguwar rama ta bayyana a gare shi. Ya yi wani zuru-zuru cikin lokaci ƙanƙani yana layi kamar ɗan maye haka ya wuce. Dadi ya fara takawa a hankali. Dadi ya ɗago yana kallon bayansa cikin hawaye sosai, da ƙyar ya iya buɗe baki ya magana yana ambatar sunan ɗan nasa. Khalil. Khalil ya ƙi juyowa balle ya tsaya ya ci gaba da takawa a hankali. Dadi ya sake ɗaga murya ya ambaci sunansa da ƙarfi. Khalil, ka juyo ka zo gare ni ka ji Khalil. Duk da hakan bai juyo ba illa cikin bedroom da ya nufa hankalinsa a tashe ya bar dadinsa tsugunne a wajen yana kuka cikin garari. Kan gadon ɗakin ya nufa hannunsa dafa da ƙirjinsa, zuciyarsa ciwo take sosai yana jin kamar ta faso ƙirjin nasa. Bai taɓa ganin mummunar rana irin wannan da ya rasa komai ba, shi yana jin tun da ya rasa Hamza da Hidaya a duniyarsa, to ya rasa komai. Gefen gadon ya zauna yana dafa kansa, bai san me ma zai yi ba. Dago shanyayyen idanuwan sai ya zuba su akan wani hoto da ke gefen gadon. Ƙarami ne sosai, kuma yanayin hoton ya yi kama da irin hotunan da hannunsa na karkarwa ya ɗauko hoton. Ya tsira masa idanuwa yana kallo, hawaye ya sake tsinke masa suka fara sharara da gudunsu. Runguma hoton ya yi a ƙirjinsa yana kuka sosai cikin ƙaramar murya da bata bata sosai yake cewa, ina ma kina da rai, ina ma kina duniya mahaifiyata. Ina ma baki tafi kin bar ni ba, ki kwantar min da hankali da kalamai masu daɗi ko zan ji sanyi.
Gurin wa zan je a yanzu a lokacin da babu ke? Sai Allah ya bani Hamza. Sannan ya ƙara min da Hidaya, yanzu gashi duk sun bar ni saboda munin abin da na aikata. Ni kuma ƙaddara ta kenan, jarabawa ta kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Khalil kuka yake yi sosai kamar ransa zai fita, bai taɓa tsintar kansa cikin kewa da rauni irin lokacin ba. Sai da ya sha kukan sai ya ƙoshi sannan ya iya ijiye hoton mahaifiyarsa. A lokacin ne idanuwansa suka ankara da wani hoto da takarda a gefensa. Mika hannu ya yi cikin sanyin jiki ya ɗauki hoton, babu wanda idanuwansa suka gani sai mahaifinsa a jikin hoton. Hoto ne da daɗe tun zamanin yana yaro ƙarami, mamakin yadda aka yi ya samu hoton a wajen yake, domin shi dai ba shi hoton ma kwata-kwata, to ya aka yi aka same shi har kan shimfiɗar su? Wani tunani ne ya ɗarsa a ransa, da gaggawa ya ajiye hoton ya ɗauki takardar da yake ji ita ce musabbabin komai. Jikinsa na rawa ya warware ta ya zuba mata idanuwa, ƙirjinsa na tsananin bugu. Fatansa kawai ya karanta abin da takardar ta ƙunsa kafin numfashinsa ya bangargar jikinsa.